Hukumar EFCC ta yi bayanin cewa alamu sun nuna gidaje da yawa a Abuja da Lagos mallakin 'yan rashawa ne. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta ce tana aikin kakkaɓewa da tono asirin barayin da ke basaja da gidaje da wasu kadarori a ƙasar. Wannan na fitowa ne daga bakin wasu manyan jigajigan hukumar, inda suka ba da shawarin yadda za a kula. A ƙasar nan ana yawan samun lokutan da 'yan rashawa ke barna tare da sace kuɗin al'umma don azarta kansu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta ce tana aikin kakkaɓewa da tono asirin barayin da ke basaja da gidaje da wasu kadarori a ƙasar. Da yake bayani ga manema labarai game da tsarin EFCC wajen yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa a Benin ta jihar Edo, lauyan hukumar Chris Michela ya ce da yawan gidaje a Abuja, Lagos da wasu sassan ƙasar nan na da alaƙa da kuɗin rashawa. EFCC ta sha kama kadarori da suka hada da gine-gine da sauran kayayyaki masu daraja a ƙasar da ke da alaƙa da rashawa da cin hanci, Daily Trust ta rahoto. A cewarsa, hukumar EFCC tana aiki tuƙuru don tabbatar da yaƙi da rashawa. Kana za ta kawo sabbin hanyoyi a dokarta ta daƙile sace-sacen kuɗin al'umma daga jami'an gwamnati. Ya ƙara bayani da cewa hukumar na ci gaba da ankarar da 'yan jarida game da sabon shiri da dokar yaƙi da rashawa na shekarar 2022 da kuma inda za su ba da gudunmuwarsu. Ya ƙara da cewa sabuwar dokar ta yi kwaskwarima ne tare da faɗaɗa dokar yaƙi da rashawa ta shekarar 2011. Rahoton Pulse. Shugabar sashen yaƙi da damfara ta yanar gizo ta EFCC a Benin, Mr. Olawa Kemi Olawoyin, a bayaninta ta bayyana wa jama'a tasirin kiyayewa da kuma mai da hankali a hada-hada ta hanyar intanet. Ta ba da shawarin cewa 'yan Najeriya su guji latsa duk wani link da ba su tabbatar da ingancinsa ba don gudun asara. Haka zalika, ta yi tsokaci da ba da misalai na yadda za a kula da dukiya a lokutan musayar kuɗi ta intanet. Ba wannan ne karo na farko da ake ba 'yan Najeriya shawarin yin taka tsantsan da 'yan damfara ba game da dukiyoyin 'yan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.